Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai tarin albarka, Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma. Yau kuna kallon mu kai tsaye a wannan tasha da wani babban bako wanda a gaskiya ba a farko bane dai muke yawan kallon shi a wannan tasha, amma farko kenan tashar Hausa Bakwai karan kanta take tattaunawa da wannan babban bako, farko kenan a matsayinta na tasha take ɗaukansa a wannan fadar tata. Insha Allahu shine Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, tsohon ɗan takara ƙarƙashin jam'iyyar ANPP kayan marmari, kuma ya fito na huɗu a farkon takarar tasa. Kun ga ba abu ba ne ƙarami wanda ainihin ya kamata a ce an yaba, insha Allahu. Kuma ya samu ƙuri'u sama da 1,400,000 a farkon takararsa. Kuma kar ku manta cewa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso tsohon ma'aikacin gwamnati ne adadin shekaru 17, kuma ƙwararre ne injiniya ta fannin wato ruwa, musamman a jihar Kano. Kuma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wannan dama ban sani ba, amma kuma tsohon mataimakin shugaban majalisar dokokin ƙasar Najeriya ne a shekara ta 1992. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso tsohon wato na member National Constitutional Conference tsakanin 1994 zuwa 1995. Sa'an nan tsohon gwamna ne wa'adi biyu a jihar Kano tsakanin shekara 1999 zuwa 2003, sa'an nan kuma wa'adi na biyun 2011 da 2000 zuwa 2015. Sa'an nan tsohon ministan tsaro ne na ƙasar Najeriya. Sa'an nan mataimaki na ma'aiki na manzo na musamman wato a yaƙin Darfur da Somaliya tsakanin shekara 2003 zuwa 2007. Sa'an nan wato ana kiran wannan former representative of Northwest on the board of Niger Delta Development Commission. Ba san ya zan faɗi wannan da Hausa ba, amma na san yawanci kuna jin Turanci, kun saurare ni a wannan wajen. Ya yi a adadin shekaru 2 tsakanin 2008 zuwa 2010. Sa'an nan former presidential aspirant under APC, wannan kun san wannan cewa tsohon wato wanda ya buƙaci tsayawa takara ne a ƙarƙashin jam'iyyar APC a 2015. Sa'an nan tsohon sanata ne majalisar dattawa ta ƙasar Najeriya tsakanin nake ga 2015 zuwa 2019 na Kano ta tsakiya, Kano Central kenan. Sa'an nan har ila yau dai ya tsaya kuma takara ƙarƙashin wannan karon jam'iyyar PDP ta 2019. Sa'an nan a wannan zaɓen da aka yi, kamar da na fara a farko, ƙarƙashin jam'iyyar NNPP na kayan marmari, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya tsaya takara, inda a farkon takarar ya fito shine na huɗu, kuma ba ƙaramin abu ba ne cikin mutane 'yan takara kusa na shiga 18. Kun ga ashe ya yi ƙoƙari, a zo abin a zo a taka ne, ya taka rawar gani matuƙa. Kuma kun san cewa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kun san Kwankwasiyya. Kwankwasiyya gidauniya ce, amma kuma babbar gidauniya wacce ainihin ta jagoranci gidauniyoyi da dama, musamman a faɗin ƙasar Najeriya. Inda ba don mun tabbatar cewa ya yi wannan gidauniyar ɗin ba, na tabbata da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso bai zai zo ƙasar Kamaru ba, domin ƙarƙashin kwankwasiyanci ɗin ne nasa har ya samu karɓuwa a wannan ƙasar, ya sa shi kan shi Honorable Hamadu Ali Bashir ya buƙaci shi ma ya tabbatar da irin wannan wato alaƙar a wannan ƙasar tasa ta Kamaru. Da ina fatan wato Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, na faɗi daidai abin da zan iya faɗa, ban yi kuskure ba.
Alhaji jama'a, assalamu alaikum.
To, wa alaikum salam. To, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ga ka ƙasar Kamaru, kuma da zo muna jin kana cewar ka zo Kamaru amma kaya da zango ne, amma wannan karon farko kenan wato aka ga madugu uban tafiyan Kwankwasiyya da kansa karan kansa, ba shi kaɗai ba, tattare da ainihin gwamna zaɓaɓɓe wanda bai ziyarci wata ƙasa ba, ba za mu ce Saudiya ba don wannan aikin umura ne, amma farko kenan ya fita ƙasarsa a madadin zaɓaɓɓen gwamna zuwa wannan jihar a ƙasar, amma kuma a dalilinka. Barka da zuwa.
To, jama'a, assalamu alaikum. Na farko ina so in fara da godiya ga Allah, kuma godewa dukkanin jama'a da suke wannan ƙasa ta Kamaru, musamman shi Honorable Ali Bashir, wanda yana ɗaya daga cikin shugabanni manya waɗanda suka gayyace mu zuwa wannan ƙasa, kuma yau shi ya jagoranci tawaga wanda suka karɓe mu a airport, kuma Allah ya sa suka kawo mu nan masauki.
Wa alaikum salam.
Saboda haka ina gode masa, ina gode wa dukkanin al'umma masoya waɗanda suke wannan ƙasa tamu ta Kamaru. Wannan ƙasa kowa ya san muhimmancinta a gurinmu mu a Najeriya, musamman a matsayinta ta maƙociya, kuma maƙociya wacce ake zaman lafiya, maƙociya wacce ake ƙaunar juna a tsakani, wanda Allah kaɗai ya san 'yan Najeriya da suke wannan ƙasa ta Kamaru, kuma Allah kaɗai ya san 'yan ƙasar Kamaru da suke zaune a cikin Najeriya. Saboda haka wannan gurare dama duka guri ɗaya ne, harka ce ta Turawan mulkin mallaka suka zo suka rarraba. Waɗansu mu muke magana da Turancin Ingila, ku kuma kuke yi da na Faransa.
Haka ne.
To amma cikin yardar Allah da yawa daga ciki kuma muna jin yaren juna. Waɗansu da yawa a nan Hausawa ne ko suna jin Hausa, waɗansu da yawa Fulani ne ko suna jin Fulatanci, haka ma a Najeriya. Saboda haka akwai zumunci mai yawan gaske tsakanin waɗannan ƙasashe. Bana mantawa lokacin ina minista na tsaro na Najeriya, abubuwa da yawa sun taso wa'anda suka so su kawo rashin jin daɗi da rigingimu, wataƙila ma da ba a yi abin da ya dace ba da an yi yaƙi, musamman akan Bakassi.
Haka ne.
A lokacin ina ministan tsaro muka ɗauki ko muka yanke shawarar cewar saboda inda kotuna na duniya suka yi hukunci kuma suka ba da shawara, muka ɗauki wannan ɓangare na Bakassi. A lokacin Chief Olusegun Obasanjo, mu ne muka zo muka hand over na wannan sashi na wannan ƙasa ta Kamaru. Kuma tun wannan lokaci ana zaune lafiya, babu wani abubuwa na damuwa. Kuma in Allah ya yarda aikinmu ne a matsayinmu na shugabanni na siyasa mu tabbatar da cewar mun ƙulla zumunci, mun ƙulla fahimtar juna a tsakaninmu, yadda yake ko da wani abu ya taso na rashin fahimta, wannan zumunci zai taimaka wajen tabbatar da cewa an warware waɗannan matsaloli domin mu zauna lafiya. Zaman lafiya yana da matuƙar muhimmanci a kowane lokaci. To alhamdulillahi muna zaune lafiya, kuma zaman lafiya ne ma ya sa muka ga ya dace bayan an gama zaɓe, wanda da mun so mu zo lokacin kafin zaɓe, to amma wasu daga cikin shugabannin da za mu gani a lokacin nan ba sa kusa, wasu sun yi tafiya zuwa wajen asibitoci da sauransu.
Haka ne. Haka ne.
Amma dai mun gode Allah, gashi Allah ya sa mun zo, kuma mun yi farin ciki da zuwa, mun shiga cikin gari duk da dai akwai duhu, amma dai yanzu mun soma fahimtar yanda tsarin Yaoundé yake, kuma muna sa rai za mu shiga gobe da mota, za mu je waɗansu gurare mu daɗa ganin gari, domin a tabbatar da cewar mu ma za mu je mu ɗora cewar ga irin ci gaban da muka gani a wannan ƙasa ta Kamaru.
Insha Allahu. Ranka ya daɗe, farkon tafiya ta Kano nake ga akwai ɗan shekaru, duk inda na zo sai na ga wato Kwankwasiyya, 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 irin aikace-aikacen da aka tabbatar a jihar Kano. Yanzu abin da mutane suke buƙatar sani, ita wannan Kwankwasiyyar yaushe ce aka ƙirƙiro ta, ko menene sanadin ƙirƙiro da wannan Kwankwasiyya, ta ya aka yi wannan tunanin ya zo har yau gashi ba illa 'yan Kano ba, ba illa Najeriya ba, ya ƙetare iyakar Najeriya, har yau kaga jar hula ga baki ɗaya a inda muke nan har kowa na amsa sunar Kwankwasiyya?
To, gaskiya kamar yadda kai jawabi, na yi aikin gwamnati, na yi mu'amala da yawa da mutane a jihar Kano, kuma a matsayin Kano na jihar da tafi kowace jiha yawan mutane bisa ga ƙididdiga da aka yi ta ƙarshe, kuma guri ne wanda yake Da harkokin kasuwanci da yawa. Shine shugaba santa ko kuma cibiyar kasuwanci ta arewacin Najeriya. To kuma wannan guri shine garin Malam Aminu Kano, Allah ya ji ƙansa, wanda kowa ya san shahararren ɗan siyasa ne. Su ne waɗanda suka yi gwagwarmaya a wancan lokaci har suka samo 'yancin kai wa Najeriya. To shi Malam Aminu Kano ya yi rayuwarsa rayuwa mai kyau, ta tausaya wa talakawa, ta tausaya wa mata da sauran mutane mabukata, yara ƙanana da tsofaffi da kuma dukkanin al'umma. Kuma ya ba da himma ƙwarai da gaske wajen harkar ilimi, wajen samun aikin yi ga matasa, da kuma musamman abin da yake ya shafi ko shaye-shaye, abubuwa dai marasa kyau na yara. To Malam Aminu Kano, Allah ya ji ƙansa, ya yi gwagwarmaya ƙwarai da gaske. Saboda haka mu 'ya'yansa ne na siyasa. A gurinsa da sauran na kusa da shi muka girma, kuma muka yarda da wannan aƙida ta wannan lokaci. Saboda haka tunda na samu dama 1991 na zama ɗan majalisar tarayya a Najeriya. Saboda haka sai muka shigo da tsari na yadda za mu haɗa kan mutane. 1992, yayin da nake majalisa a matsayin mataimakin kakakin majalisa, mun samu dama duka 'yan majalisa da yake daga ko'ina ne suke a Najeriya. Muna da ɗan majalisa 593 a wannan lokaci. To saboda harkar soja wancan lokatai muna cikin tafiya, soja suka zo suka kori 'yan siyasa. To kuma daga baya muka zo tsarin mulki. A wannan lokaci muka haɗu da manya-manyan 'yan siyasa wanda suke na ƙasa, musamman Janar Shehu Musa Yar'adua, Allah ya ji ƙansa, wanda shi ne a lokacin nan shugabanmu, ko in ce mai gidanmu na siyasa, wanda duk shi ta taimaka mana zuwa muƙamai a ƙasa da sauransu. To duka wannan mutane mun koyi abubuwa da yawa a gare su, wanda shi ma saitinsa saitin shi Aminu Kano ne, wanda dukkaninmu muna da aƙida a iri ɗaya. A lokacin nan ne muka ga 'yan majalisa 593 sun yawa, saboda ba mu iya samun tafiyar da majalisar ba saboda yawa. Shine muka rage shi muka mai da shi 360 a cikin shawarar da muka bayar, kuma aka yarda da ita. Yanzu muna 'yan majalisar tarayya 360 a Najeriya.
Haka ne.
To wannan abubuwa dai suna ta tafiya, suna ta tafiya, muna ta aiki. Domin ni na fahimci cewar in ka sa kanka abu, na farko ka nemi abin da kake jin daɗinsa, abin da kuma za ka iya yi, kuma ka tsaya ka yi shi. Tun wannan lokaci kullum kwanan duniya aikin da muke kenan, aikin siyasa, aikin haɗa kan mutane, aikin ƙirƙiro yadda za a taimaka al'umma in an samu dama. Saboda haka duk wannan damammaki da aka samu wanda ka yi magana, kowanne ya ba mu dama na mu taimakawa al'umma. Amma dai ta Kwankwasiyya, kamar yadda ka yi magana, garinmu sunansa Kwankwaso. Akwai taro da babba da muka yi wanda a wannan lokaci waɗansu suka kawo wannan suna na Kwankwaso a matsayin gari da kuma Kwankwaso na matsayin wannan taro, kuma sai aka maida wannan tsari namu a matsayin aƙida ta Kwankwasiyya. Saboda haka asalin abin dai Malam Aminu Kano ne, Allah ya ji ƙansa. Kuma a lokacin nan jam'iyyarsa wacce aka yi a jamhuriya ta biyu ita ce PRP, People's Redemption Party. A wannan lokacin shi kayan da yake sawa dama jar hula ce da farar riga da kuma baƙin takalmi. Kuma ita ce alamar wannan tuta ta wannan jam'iyya, kalar ta kenan ja, fara da baƙa. To ja dai dama an san jajircewa ne, an san tsayawa ne da dagewa da tabbatar da An yi abin da yake daidai.
Kare gaskiya.
Duk wani ɗan Kwankwasiyya za ka same shi mutum ne tsayayye ko mutum ne mai riƙon amana. Kuma wannan ce ta sa ma riƙon amana Allah ya ba mu sa'a, ya ba da yawan rai, ya ba da lafiya. Kuma wannan jajircewa da riƙon amana ya sa dukkanin wannan shekaru da aka yi ana gwagwarmayar harkokin siyasar Najeriya, babu wani abu guda ɗaya da ya taɓa zuwa wanda za a ce gashi na asha ko wani kuskure da aka yi ko wani abu. Saboda haka ne ma darajar ta ta ƙaruwa har Allah ya sa aka kawo a halin yanzu. Kuma fari dama zaman lafiya ne, mu ba ma tsokanar kowa, mu ba ma rigima da kowa. Abin da muke so shine a zauna lafiya, domin sai an zauna lafiya ɗin ma za a sami harkokin siyasar, kuma a sami aikace-aikace na gwamnati wanda zai taimakawa al'umma. Baƙi kuma dama mu ne baƙar fata na duniya wanda muke alfahari da dukkanin wannan launi namu a wannan duniya. Saboda haka wannan shine asalin ɗauko wannan kala ja da fari da baƙi, kuma shine asalin yadda muka shigo da tsarin Kwankwasiyya, wanda duk inda muka shiga to muna tsaye a kan tsarinmu. Kuma alhamdulillahi, kamar inda ka faɗa, duka maƙwabtan nan namu musamman babu inda ba mu da manya-manyan 'yan siyasa wanda suke riƙe da manya-manyan muƙamai yanzu, ko wajen zaɓa ko wajen naɗi, suna nan ko'ina. Kamar yadda kai bayani a nan, abin da ya shafi Kwankwasiyya ko kuma shi wanda Allah ya sa yanzu aka zaɓe shi a jihar Kano, Abba Kabir Yusuf ko Abba Gida Gida, mutane suna sha'awar yadda aka tafiyar da kamfen ɗinsa, suna sha'awar yadda shi ma yake tafiyar da rayuwarsa, da yadda shi kuma ya tsaya shi ma ya jajirce a cikin wannan tafiya tasa, wanda ya taso tun daga ƙasa na tafiyarmu, yanzu ga shi ya zo ƙololuwa, wanda a siyasa yanzu shi ne shugabanmu gabaki ɗaya a jihar Kano. Kuma wannan tsari ba a nan kaɗai ba, akwai maƙotan musamman Nijar, akwai wanda ya yi kamfen ma sai an yi kirarin Kwankwasiyya a Nijar.
Mun ga wannan, haka ne.
Ibrahim Yakuba, wanda yanzu yana nan minista ne da sauran abubuwa.
Haka ne, shi ba ɗan takara ne a wani lokacin.
Har ya yi takara, amma daga baya dai to haka kuma Dukkanin ƙasashen nan na kurkusa na Afirka.
Daga baya ya shiga gwamnatin. Shi ma har yanzu jar hula ce a kansa.
Ƙwarai da gaske. Ba inda ba mu da ofis, ba mu da inda ba mu da magoya baya, domin mutane suna sha'awar yadda ake tafiyar da abubuwa. Kuma alhamdulillahi, kamar yadda kai bayani na harkar siyasa ta Najeriya, mun yi abubuwa da yawa cikin shekaru wanda suke muhimmai na tarihi, musamman wannan zaɓe da aka gama, wanda bai kai shekara ɗaya ba muka ɗauko ita wannan jam'iyya. Saboda ganin su wannan jam'iyyu guda biyu da muke da su, da PDP da ita kanta APC da take mulki a halin yanzu, sun shiga matsaloli da yawa na rashin iyawa, na rashin jajircewa. Ana ta samun matsaloli na tsaro, matsalolin tattalin arzikin ƙasa, kuma shugabanni duka babu tsayawa. Shine a ƙarshe muka ɗauko wannan jam'iyya, kuma alhamdulillahi ga shi mun sami kujeru da yawa na majalisar jihohi, na majalisar tarayya, da sanatoci, da ma gwamna. Akwai gurare da yawa wanda Bugun farko wanda mun san mu muka samu gwamnan, amma kuma saboda yanayi irin namu na mutane da yawa, shugabanni azzalumai ne, abubuwan ga wanda ya ci sai su ƙwata su ba wani.
A bugun farko.
Amma dai da yawa mun kai kotu, in Allah ya yarda muna ganin za mu sami ƙarin gwamnoni.
Kamar da su ma suka kai kotu ko a Kano ɗin?
Eh, sun kai kotu, amma
Amma shi ɗan takarar shi ya ce baya ciki.
A shi ɗan takara ya ce shi ya faɗi zaɓe.
Yawa.
Ba zai kai ƙara ba, saboda haka ita jam'iyya ita ta kai ƙara.
Haka ne.
Muna mamaki in wataƙila Allah ya sauwaƙe in aka ba su kowa za su ba oho, tunda shi wanda icin ya ce shi bai ci ba.
Haka ne.
To duk dai abubuwa ne na fitina na mutane waɗanda yawanci ba su yarda da Allah ba. An yi zaɓe, kowa ya san sun faɗi zaɓe. Mu ba mu da gwamnatin jiha, ba mu da ta ƙananan hukumomi, ba mu da gwamnatin tarayya. Duk suka zo suka haɗu.
Suka yi tsarinsu, kwangila da kuɗaɗe da komai na gwamnati tun daga local government har ta jiha har zuwa ƙasa, amma dai talakawa.
Da duk matakin da shugaba ya ɗauka na wajen canza kuɗi saboda kada a samu irin waɗannan ta'asa.
Duk abin da suka yi dama duk wannan ma duka bosho ne ai, ba wai A ba da gaske suke ba, kawai sun shirya ne sun yi, amma duk tsari ne kawai na zalunci na shugabanni waɗanda.
Ba da gaske ba ne? Kuma daga kai ma ka san cewa na san a matsayinka na gogaggen ɗan siyasa an ce kai wa jam'iyyar PDP zagon ƙasa ta yadda ainihin kai ne ka taimaka wajen samun karɓuwar jam'iyyar APC, domin wai da ka janye ka rungumi wancan na PDP watakila da sun kunka da wanda suke mulki a yanzu haka.
Wataƙila haka ne, amma dai na gaya maka dukkaninsu ba jam'iyyan kirki ba ne. Dukkaninsu azzalumai ne ƙwarai da gaske, ba su da wani amfani, amma dai ƙaddara ta sa da kuma halin da suka sa mutane na talauci a ƙasa, sun fito da kuɗaɗe, fito da jami'an tsaro, sun fito da jami'an hukumar zaɓe, sun yi abin da bai dace ba.
Dan Juma da Dan Jumai.
To duk wannan dai mu muna ɗaukansa a matsayin darasi, kuma cikin yardar Allah yanzu duk mutanen Najeriya sun gane irin aikace-aikacen da muka yi, musamman yanzu a kudu. A arewa dama jihohin arewa duk inda jiha take a arewa ba mu da matsala a nan, sun riga sun san irin tsarinmu. Amma jihohinmu na kudu yanzu wannan damar da muka samu muka nuna sha'awa aka fito kuma a matsayin ɗan takara, tunda da sau biyun da ka ambata na yi ne a matsayin aspirant wanda aka je aka yi firamare yake neman tikiti.
Yake neman haka ne. Haka ne.
Wacce muka yi ta shekara ta 2015, shi Buhari shi ne na ɗaya a Lagos, ni ne na biyu, Atiku shi na uku, Rochas shi na huɗu, sai kuma Sam Daye na biyar. Dama mu biyar ne muka tsaya. To kuma dukkaninsu ita kanta ta Lagos ɗin duk wuru-wuru ne suka yi, amma dai ita harkar siyasa inda duk abubuwa suka taso komai sai ka bawa Allah, kuma Allah shi ya san inda zai kawo tsari wanda sau da yawa za ka ga inda Allah ya tsara ɗin nan, ko da kai ba ka so, in kai haƙuri sai ka ga alherinsa. Ba na mantawa shekara ta 2003 ina gwamna, harkar shari'a ta taso, maganar addini, mu ne muke goyon bayan Obasanjo a matsayinsa na Kirista, kuma mu mun fito daga jihohin wanda muke mu musulmi ne, mafiya yawa musulmi. Buhari wannan shekarar ya fito takara ta farko shekara ta 2003. Kuma haka aka zo zaɓe, sai zaɓe ya zama ya shiga addini ya shigo.
Muslim Muslim.
Ba to mu muna goyon bayan Obasanjo Kirista, kuma shi musulmi ne daga kuma Katsina kusa da mu.
Haka ne.
Saboda haka sai abin ya koma da addini, ya koma ƙabila. Kuma sannan aka haɗa zaɓe tsakanin kujerar gwamna da ta shugaban ƙasa rana ɗaya lokaci ɗaya. Wanda tun a tarihin Najeriya wannan ne kawai aka yi haka.
Ba taɓa yi ba. Haka ne. Haka ne.
Saboda haka kowa ya taho sai a cewa za ka zaɓa, ko Kirista za ka yi, ko masallaci za ka yi, ko coci za ka yi. Haka aka zo aka yi ta hayaniya na faɗi zaɓe. Kaga ban so na faɗi zaɓe ba. Kana gwamna ka faɗi zaɓe. To amma ka bawa Allah.
Gashi ya sake dawowa wannan karon kuma.
To kaga da na yi haƙuri na zo na zama ministan tsaro, saboda Obasanjo ya san irin aikin da muka yi da ƙoƙarin da aka yi da abubuwa, sai Allah sai ya canja. Sai aka zo a lokacin ma da yawa mutane suna ganin gara ma da na faɗi na zama ministan tsaro. Kaga Allah ne lokacin ba ka so.
Haka ne.
To haka kuma abubuwan suke faruwa. 2015 da abin da ya faru muka ce mun goyi bayan Buhari.
Haka duka.
Aka zo aka ci gaba da harkar siyasa, aka zo aka haɗu, aka ci gaba, ya nasara.
Gamayyan jam'iyyu.
Kuma alhamdulillah ita kanta wannan ɗin gashi an fara, an sa ɗamba, an sa fandisho. Kuma muna ganin Allah ya yarda a siyasar Najeriya wani za a wayi gari gaskiya ta halinta.
Abba Gida Gida a wancan zaɓen bai yi nasara ba, kuma wannan zaɓen a wannan lokacin kun kushe. Sai aka waye a wannan ɗin ma kafin a sanar da sakamakon zaɓe, sai muka ga Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ƙaura ya bar gida, ya zo ya zamna ya shimfiɗa tabarmansa su dardoma.
A nan aka zo aka yi zama, har a nan kuka kwana, aka yi sallar asubahi da jama'a cewa ana neman kare wannan abu. Me yasa aka yi wannan? Da ba ku son ɗin ba, da za yi wannan murɗiyar kamar wacce aka yi wancan shekarar?
To gaskiya dama Najeriya kowa ya san da ma wa'anda duk suka bi siyasar jihar Kano a wannan lokaci, kowa ya san Abba Gida Gida ya ci zaɓe. Amma ka san azzalumai sun yi yawa a Najeriya, wanda suke ba su da daraja da yawa. Waɗansu sun shigo cikin siyasa ne saboda ba za su iya shiga wani guri ba. Saboda haka daga baya suka zo, bayan an ci zaɓe suka zo suka ƙwace. Da kuma mun zaci akwai adalci a kotuna da sauransu, amma duka muka bi muka ga abin ba haka yake ba. To shine ya sa wannan karan muka yi ƙoƙari mu taimaka wa kanmu da kanmu. Domin in ka bari mutane wanda suke ba su da mutunci suna nan a layi, kuma su ba tsoro suke ji ba, ba kunya suke ji ba. To dama mu a Kano ka san kirarin Kano, yaro ko da me ka zo An fi ka.
an fi ka.
In ka zo da mutunci ina nan a Kano. In ka zo da rashin mutunci ina nan a Kano.
Da rashin kunya ma
Saboda haka shafi shafi ne, kuma ita ma siyasa shafi shafi ce. Shi yasa muka ga ya kamata mu buɗe musu shafinsu da kansu, yanda yake dai ba za a bar su su ƙwata ba. Kuma da yawa yawanci a irin wannan yanayi, in riga ce gara a yaga, kowa ya ɗauki yadinsa ya tafi gida. Shi yasa muka ga tunda muka ga suna gargada a INEC, turawan zaɓen suna nema su yi abin da suka yi wancan lokaci, muka ga ya kamata mu ɗauki mataki. To kuma alhamdulillahi da muka ɗau mataki, dama dai Allah ya tabbatar, aka tabbatar da shi dama ya ci zaɓensa. Kuma mu ba mu da gwamnati, mu ba mu da komai a hannu, babu 'yan sanda, babu sojoji, sai jama'ar kurum, sai kuma Allah da yake goya mana baya, yake goya gaskiya baya, shine ya sa aka tabbatar da wannan zaɓe. Wanda a jihar Kano ma akwai jihohin da yawa da muka ci zaɓe, kowa ya sani. Yanzu Taraba, jihar Taraba kowa ya san mun ci zaɓe, ba wanda yake shakkar wannan. Amma aka zo da sojoji aka yi kashe-kashe, harbe-harbe, aka kori mutane, aka rubuta aka kai. To da sauran jihohi waɗanda suke yanzu duk an kai ƙara kotu. Waɗansu jihohi guda huɗu ma gwamnoninmu ba a sa su a kan takarda ba. Kuma dama ƙa'idar wannan in an dai an tabbatar rusa zaɓe za a yi, kuma duk ana kotu. Duk wannan abubuwa ne waɗanda suke ya kamata gaba su turawan zaɓe su tabbatar da cewar ba su yi abubuwa marasa kyau ba.
To, madalla jama'a, mun zo ƙarshen wannan shirin, amma idan bai wannan tambaya ba dai to ni ma ba zan ji daɗi ba. Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kun san cewar a lokacin da kuka bar mulki kun bar sarki mai martaba Sanusi. Sai aka wayi gari bayan kun bar wannan mulkin aka canza aka sauya tafiya, aka saka mai martaba Aminu Ado Bayero a yanzu haka wanda ke mulkan jihar Kano. Akwai raɗe-raɗen, kuma na san cewa kun san da wannan, cewar da zarar kun ɗauki wannan mulki za ku dawo da sarki Sunusi na biyu a tuɓe wannan ɗin. Shin akwai ƙamshin gaskiya cikin wannan maganar?
To, mu dai mun yi kamfen, kuma dama dai mu sanannu ne a Najeriya, musamman a jihar Kano. Abin da muka nuna mutane shine cikin yardar Allah in mun dawo, dukkanin ayyuka na alheri wanda aka ɗauko su lokacin muna gwamnati, wannan tafiya shi wannan gwamna da duka muƙarrabansa za su ci gaba da aiki a kan wannan tsari. Kuma mu a matsayinmu na dattawa na tafiya za mu ci gaba da ba su shawarwari inda za su yi abin da yake ya dace. Mun yi ƙoƙari ba mu shigar da maganar sarki za a cire ko za a sa ko za a yi kaza ba. Amma yanzu ka ga dama ta samu, su waɗanda Allah ya ba wannan ragama, ai su za su zauna, mai ɗaki shi sai inda yake masa zuba. Za su je su duba su gani menene ya kamata su yi a halin da suka samu kansu.
Wani haka siyasa aka yi mana kuma.
Ka gani, ka ga Tunda abin kashi-kashi ne, banda wannan ma zancen canza sarki ya yi ta sarautar yanzu an kasa ta kashi biyar.
Haka ne.
An wannan sarakuna.
Bici, Karaye, haka.
To duk wannan da aka yi, kaga dole sai an zo an yi nazari. Shi dama shugaba irin wannan, ko na ƙasa ko na jiha ko na ƙaramar hukuma, kullum ya zo zai gaji abubuwa masu kyau, zai gaji abubuwa waɗanda suke masu wahalar warwarewa.
Haka ne.
Amma mun tabbata in Allah ya yarda shi wannan gwamna Allah zai ba shi hikima da basira na yanda yake zai zo ya warware wannan matsaloli da aka zo aka shuka a jihar Kano, wanda ake ganin Allah ya yarda za a warware abubuwa yanda yake kowa zai samu nutsuwa a ci gaba da zama lafiya da kwanciyar hankali a jihar Kano.
Ha. To, kun saurari dai injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, madugu uban tafiyar Kwankwasiya kuma shugabar jam'iyya, tsohon ɗan takarar wanda ainihin na ce muku shine fito na huɗu daga cikin 'yan takarkari 18. Mutu ya taka rawar gani wajen ganin wannan jam'iyyar farko kenan take shiga harkar siyasa, amma a bugun farko ta samu kujeru masu yawa a nan ma jihar Kano ɗin, majalisu da kuma ainihin wato shi karan kansa gwamnan jihar Kano wanda Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida sai zai jagoranci wannan al'amarin na wannan jihar Kano. Na masa wannan tambaya ta ainihin wato masarautar jihar Kano domin na san jama'a da dama suna yawan tambaya a kai, amma kuma kun ji amsarsa, amsa ce ta gogaggen ɗan siyasa. Ya bari a buɗe, ya bar wa gwamna zaɓi, in dai ya ɗauki wannan matsayin shi ya san abin da zai yi, in akwai abin warwarewa zai warware. Mu huta lafiya a gidajenmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.